Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi alƙawarin cewa ba zai bari a yi wata barazana a lokacin zaɓen shekarar 2023 ba. Hukumar jiragen sama ta Najeriya na bin bashin sama da biliyan 19 da kuma dala 7.6 na tikitin da aka karɓa daga hannun fasinjoji. Wani gini ya ruguje a kasuwannin GSM na jihar Kano. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Babban Bankin Najeriya zai yi ƙarfin wurin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta tura jirgi zuwa ƙasar Habasha ɗauke da ton 23 na alkama. A labaran wasanni kuwa, Manchester United ta cimma yarjejeniya kan sayan ɗan wasan Brazil Antony Matheus kan kuɗi naira Euro miliyan 100. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai na gidan talabijin na Standard Voice, wanda ni Abdulmajid Badamasi Anka zan gabatar muku. A ranar Talatar ta gabata ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi alƙawarin cewa ba zai bari a yi barazanar da za ta ba da matsala a lokacin zaɓen shekarar 2023 ba, inda ya ƙara da cewa duk shugabancin da zai ci zarafin mutane ba zai amfani al'umma ba. Shugaban ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar ta ofishin mai bashi shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai, Mr. Femi Adesina. Ya ƙara da cewa lokacin da shugaban ƙasar ya karɓi baƙuncin wasu gwamnonin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Sanata Atiku Abubakar Bagudu a fadarsa da ke Abuja, Shugaba Buhari ya bayyana cewa a ƙarƙashin shugabancinsa zai ci gaba da mutunta 'yan Najeriya ta hanyar tabbatar da cewa an ƙirga ƙuri'unsu a mazaɓunsu da kuma matakai daban-daban. Ya kuma tabbatar wa 'yan Najeriya cewa jam'iyyar APC za ta ci gaba da ba da goyon baya yadda ya kamata ta hanyar rashin yin katsalanda ga harkokin zaɓe, inda ya bayyana sakamakon zaɓe a wasu jihohin da suka haɗa da Ekiti, Anambra da kuma Osun a matsayin manuniya. Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo a ranar Talata ya ce dole ne a ɗauki matakin gaggawa domin kawo ƙarshen yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'o'i ta fara na tsawon wata 6. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin gwamnonin jam'iyyar APC a ofishinsa da ke fadar shugaban ƙasa. Gwamnonin, a cewar wata sanarwa da mai magana da yawun mataimakin shugaban ƙasa Laolu Akande ya fitar, sun kai ziyarar ban girma ga Farfesa bayan tiyatar da aka yi masa a gwiwarsa a watan jiya. Ga Rafi'a Mai Nasara ɗauke da ƙarshen rahoton.
A cikin sanarwar, mataimakin shugaban ƙasa ya yaba wa ƙwararrun likitocin Najeriya da kuma samar da manyan asibitocin da ke da su a ƙasar, tare da nadama cewa an hana likitocin da dama tallata kansu, waɗanda kuma sakamakon haka mutane da yawa ba su da masaniya game da ingancin sabis na kiwon lafiya da aka samu a cikin gida. A yayin tattaunawar takaitacciyar ganawar da aka yi, an kuma taɓo muhimman batutuwan da suka shafi ƙasa, musamman ta fuskar tattalin arziki da yajin aikin ASUU. Daga nan sai mataimakin shugaban ƙasa da gwamnonin suka amince da a ci gaba da gudanar da wannan da sauran muhimman batutuwa da nufin kawo ɗauki cikin gaggawa domin amfanin al'ummar Najeriya. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce ya kamata kowa ya sa hannu don ganin an magance waɗannan batutuwa masu muhimmanci, yana mai cewa suna buƙatar yin nazari mai kyau tare da ɗaukar matakai cikin gaggawa. Rafi'a Mai Nasara, labaran SVTV.
Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya ta zargi kamfanonin jiragen sama na cikin gida da yunƙurin gurgunta aikinsu da gangan. Hukumar ta ce kamfanonin jiragen sama na cikin gida suna bin su sama da naira biliyan 19 da suka karɓa daga hannun fasinjoji amma ba su miƙa wa hukumar ba, lamarin da ya durƙusar da harkokin ta da kuma na gwamnatin tarayya. Darakta janar na hukumar, Kaftin Musa Nuhu, ne ya bayyana hakan a ranar Talata a Abuja a wani taron masu ruwa da tsaki na kamfanonin jiragen sama da kuma hukumomin sufurin jiragen sama. Kaftin Nuhu ya ƙara da cewa duk kamfanonin jiragen sama da ke bin hukumar dole ne su sanya hannu kan wata yarjejeniyar da za su biya basussukansu nan da kwanaki 30 masu zuwa daga ranar 30 ga watan Agus ɗin shekarar 2023, ko kuma a dakatar da lasisinsu a ƙarshen wa'adin. Ya ƙara da cewa tun a shekarar 2009 hukumar ta zirga-zirgar jiragen sama ba ta sake duba ayyukanta ba, amma duk da haka kamfanonin jiragen sama na cikin gida sun ƙi biyan kuɗinsu, Inda ya bayyana cewa kuɗaɗen hukumar sun yi ƙasa da na ƙasar Ghana. Haka kuma ana bin hukumar kula da sararin samaniya ta Najeriya da hukumar kula da filayen tashi da saukar jiragen sama bashin sama da naira biliyan 5 da kuma naira miliyan 19 daga kamfanonin jiragen sama na Najeriya masu rijista. Kimanin likitoci 6,068 ne suka koma ƙasar Ingila tun bayan mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A wani bincike da hukumar kula da lafiya ta ƙasar Birtaniya ta gudanar sun nuna cewa adadin likitocin da Najeriya ta horar suka yi hijira zuwa ƙasar Birtaniya a ranar 30 ga watan Agus ɗin shekarar 2022 ya kai mutum 10,096. Binciken ya nuna cewa likitocin Najeriya da suka samu takardar shaidar aikin likita a makarantun da ke wajen ƙasar ba sa cikin bincike. Bayanai sun nuna cewa likitocin Najeriya 233 ne suka ci jarabawar don yin aiki a Burtaniya a shekarar 2015. Adadin ya ƙaru zuwa 279 a shekarar 2016, yayin da adadin ya kai 475 a shekarar 2017. A cikin shekarar 2018 adadin ya tashi zuwa 852, yayin da ya ƙara zuwa 1,347 a shekarar 2019. A cikin shekarar 2020 adadin ya kasance 833, duk da cewa GMC ta rufe ayyukan yayin da ɓullar cutar COVID-19, inda adadin ya kai 932 a shekarar 2021 shine 932. Bayanai sun nuna cewa likitocin Najeriya 1,107 da aka horar sun samu lasisin yin aiki. Ya zuwa yanzu Najeriya ce ƙasa ta uku a yawan likitocin ƙasashen waje da ke aiki a Burtaniya bayan India da Pakistan. Ga Jamila Ibrahim ɗauke da ƙarshen rahoton.
Sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar likitoci mazauna Najeriya, Alfa Yusuf, a wata hira da manema labarai ya bayyana magudanar ƙwaƙwalwa a matsayin barazana ga harkar lafiya. Mr. Yusuf ya bayyana fargabar cewa za a iya kaiwa wani mataki da Najeriya za ta riƙa ɗauko likitoci daga wata ƙasar. Ya ce hanya ɗaya tilo da za a magance hakan ita ce gwamnati ta ɓullo da wata manufa ta magance matsalar taɓarɓarewar ƙwaƙwalwa da biyan albashi mai kyau da kuma gabatar da rangwamen haraji musamman ga ma'aikatan kiwon lafiya. Jamila Ibrahim Dosara, labaran SVTV.
Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar na tasa ƙeyar mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari da aka dakatar zuwa ƙasar Amurka. Ga rahoton Yusuf Muhammad Dosara.
Hukuncin da ya yanke a ranar Litinin, Mai Shari'a Inyang Ekwo ya yi fatali da ƙarar da Abubakar Malami, babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a ya shigar, bisa hujjar cewa buƙatar ba ta cancanta ba kuma an shigar da ita ne a rashin imani. Mai Shari'a Ekwo ya dage cewa gwamnati mai ci ba ta da dalilin shigar da buƙatar dawo da ita bayan ta fara shari'a a ƙarar da Hukumar Yaƙi da Fatauci da Miyagun Ƙwayoyi ta shigar a kan mataimakin kwamishinan 'yan sanda da ke fama da rikici. Gwamnatin tarayya ta shigar da ƙarar Kyari ne domin share fagen tasa ƙeyarsa zuwa Amurka domin amsa zarge-zargen zamba. Ƙasar Amurka na neman Kyari ne bisa zargi da laifin haɗa baki da laifin zamba, halasta kuɗaɗen haram da kuma satar bayanan sirri. Idan dai za a iya tunawa, a ranar 20 ga watan Afrilu na shekarar 2021 wata babbar alƙali ta shigar da ƙara a gaban kotu kan Kyari tare da amincewar wata kotun Amurka mai kula da yankin California ta Tsakiya bayan da aka bayar da sammacin kama shi. A watan Yunin shekarar 2021, Ofishin Bincike na Tarayya ya tuhumi Kyari da zamba na dala miliyan 1.1 tare da Hushpuppi, wanda ya yi fice a sashen sada zumunta na Instagram. Bayan wata guda, Sufeto Janar na 'Yan Sanda Usman Alkali Baba ya samu rahoton kwamitin da aka kafa domin binciken zargin da ake yi wa jami'in. Ƙarshen rahoton kenan. Yusuf Muhammad Dosara, labaran SVTV.
Jami'an 'yan sanda da ke aiki a Squadron 42 da ke Gusau, yayin da suke aikin haɗin gwiwa da 'yan banga a kusa da dajin Ƙare Kukanka, sun yi nasarar ceto mutane 12 da aka yi garkuwa da su ba tare da wani sharaɗi ba, ciki har da wata yarinya 'yar wata 5 da haihuwa 'yar ƙauyen Rungowa a ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara. 'Yan bindigar sun yi awon gaba da waɗanda ake ceto ba tare da sun ji rauni ba, Suka tafi da su a dajin Ƙare Kukanka a sansanin wani fitaccen shugaban 'yan fashi da aka fi sani da Bello Mai Bille, inda suka shafe wata ɗaya ana tsare da suwa. An kuma duba lafiyar mutanen da abin ya shafa a asibitin Squadron 42 da ke Gusau, daga nan kuma 'yan sanda suka tantance su tare da miƙa su ga iyalansu. A cewar sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar da aka naɗa kwanan nan, a lokacin da yake taya waɗanda abin ya shafa murnar samun 'yanci, ya kuma tabbatar wa jama'a ƙudurin hukumar na cafke waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aikin. CP ya kuma yaba wa rundunar 'yan sanda da jami'an 'yan banga na haɗin gwiwa kan wannan aiki mai kyau. Sannan ya umarci kowa da kowa da su kasance masu lura da tsaro tare da kai rahoto ga 'yan sanda ko duk wata hukumar tsaro domin ɗaukar matakin gaggawa. Wani gini da ake ginawa a ɗaya daga cikin kasuwannin GSM na jihar Kano ya ruguje, inda ake fargabar mutane da dama sun maƙale a cikin baraguzan ginin. Ginin dai yana kan titin Beirut a wani yanki mai cike da jama'a a jihar Kano. A cewar wani ganau, an kasa ceto wasu mutane da ke cikin ginin a lokacin da ya rusga da su saboda babu kayan aiki. A halin da ake ciki kuma, wani mamba a tawagar ceto da ya isa wurin da sauri ya ce an samu wani injini na tono a kan hanyar zuwa wurin domin ƙara ƙaimi wajen ceto duk waɗanda suka maƙale. Jim kaɗan bayan an samu nasarar ceto mutane biyu daga cikin ginin, wanda hakan ya zama adadin mutane uku da aka ceto, kuma dukkansu an garzaya da su zuwa asibiti. Mutane da dama da suka hada da mata da ƙananan yara na nan cikin ginin. Cikin tawagar da suka kai ɗaukin gaggawa sun hada da jami'an hukumar kashe gobara da kiyaye haɗurra da 'yan sanda da kuma hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar. Ambaliyar ruwa da aka shafe kwanaki ana tafkawa ta lalata gadar Katarko da ke ƙaramar hukumar Gujba a jihar Yobe. Babban sakataren hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar, Dr. Muhammad Goje, ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Damaturu a ranar Talata. Dr. Goje ya ce lamarin dai ya faru da sanyin safiyar Talata, inda ya bayyana ƙananan hukumomin Gujba da Gulani daga Damaturu da babban birnin jihar. Ya ƙara da cewa ambaliyar ta lalata wa mutane wuraren zama da suka hada da bunu, motai da gine-gine da kuma filayen noma. Sakataren zartaswa na hukumar ya umarci jami'an hukumar soji da ke wurin da su kafa shingaye a garin na Katarko domin hana ɗaruruwan mutane zuwa wurin. Ya ce an ɗauki matakin ne domin daƙile duk wani hasarar rayuka daga bala'i da ya afku a kan titin. Dr. Goje ya ce hukumar ta ƙaddamar da ƙungiyoyin tantancewa domin duba adadin yawan ɓarnar da ambaliyar ruwan ya haddasa a faɗin jihar. Da yake jajantawa waɗanda abin ya shafa, Dr. Goje ya buƙaci al'ummomin da ke bakin kogin da su tashi zuwa tudu domin gujewa asarar rayuka. Yanzu kuma sai a tare mu da labaran kasuwanci da masana'antu.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Daraktan sashen ciniki da musayar kuɗi na Babban Bankin Najeriya, Dr. Ozoemena Nnaji, ta ce akwai buƙatar gaggauta haɓaka tattalin arzikin Najeriya domin bunƙasa ci gaban ƙasar. Dr. Nnaji ta yi wannan kiran ne a wajen taron masu aiko da rahotannin kuɗi da masu gyaran harkokin kasuwanci karo na 33 da aka yi a Abuja. Dr. Nnaji ta bayyana tattalin arzikin ƙasan guda ɗaya a matsayin wanda ya dogara da samfur ko albarkatu guda ɗaya don bunƙasa tattalin arziki da ci gaban tattalin arziki, tana mai cewa za a iya ƙara mayar da manufar zuwa yanayin da ƙasa ta dogara da samfur guda ɗaya don sayarwa ko fitar da kashi 70% na kuɗaɗen kasafin kuɗinsa. A cewar ta, man fetur da iskan gas sun kai kashi 90 cikin 100 na kuɗaɗen shiga zuwa ƙasashen waje da kuma kashi 85 cikin 100 na kuɗaɗen shiga da gwamnati ke samu a rubu'in farko na shekarar 2022. Ta ƙara da cewa hakan ya sa Najeriya ta zama tattalin arzikin ƙasa guda ɗaya saboda dogaro da mai da iskan gas. Ta ce illar da ɓangaren man fetur ke yi ga tattalin arzikin ƙasar ya kan jefa ƙasar cikin firgici Daga waje a duk lokacin da aka samu canjin farashi. Shugaban Bankin Ci Gaban Afirka Dr. Akinwumi Adesina ya ce ya kamata 'yan kasuwar Japan su ƙara zuba hannun jari a Afirka, inda ya ce damar zuba jari da hannun jari na cikin abubuwa mafi girma a duniya. Dr. Adesina ya yi wannan kiran ne a cikin wata sanarwa daga sashen sadarwa na hulɗa da ƙasashen waje na bankin AfDB a Abuja. Dr. Adesina ya yaba wa gwamnatin ƙasar Japan da kamfanoni masu zaman kansu bisa gagarumin goyon baya da suke baiwa a nahiyar Afirka. Dr. Adesina ya lura cewa ƙasashen Afirka za su buƙaci albarkatun kuɗi masu yawa don tunkarar illolin COVID-19 da hanzarta sauyin yanayi da yaƙin Rasha da Ukraine. Ya ce wannan shine lokacin da za a ba da ƙwarin gwiwa ga shirin haɓaka daidaita al'amuran Afirka don tara dala biliyan 25 don daidaita yanayi ga Afirka, musamman ma da suke sa ran COP27 a Masar. Shugaban na ADB ya ƙara da cewa cibiyar samar da abinci na gaggawa ta bankin da aka ƙaddamar a watan Mayu na samar da dala biliyan 1.13 ga ƙasashe 24 wajen samar da kuɗaɗen da ake sa ran za su kai dala biliyan 1.5 don samar da abinci na gaggawa. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare. Wani jirgin ruwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki jigilarsa zuwa ƙasar Habasha ɗauke da ton 23 na alkama daga ƙasar Ukraine domin taimakawa miliyoyin mutane mabukata ya tsaya a makwabciyar ƙasar ta Djibouti a ranar Talata. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce babban jirgin ruwan MV Brave na Commander ya isa tashar jiragen ruwan ƙahon Afirka makonni 2 da suka gabata, bayan ya bar tashar ruwan ta Vlaksin na ƙasar Ukraine. Ya kuma ƙara da cewa shirin samar da abinci a gabashin Afirka zai taimaka, in ji Mike Dunford. Ya ce abincin da aka baiwa Kwamandan zai ciyar da mutane miliyan 1.5 na tsawon wata guda a birnin na Habasha, kuma zai yi tasiri sosai ga mutanen da ba su da zarafi. Ƙungiyar ta ce ƙasashen Habasha da Kenya da kuma ƙasar Somaliya na cikin matsanancin hali da fari, wanda ya yi sanadiyar sanya mutane miliyan 2 cikin haɗari a yankin haƙon Afirka. Masu kallon mu, sai a tare mu da labaran wasanni. Kulob ɗin Premier League na Ingila ya sanar a ranar Talata cewa Manchester United ta cimma yarjejeniya kan sayen ɗan wasan Brazil Antony Matheus dos Santos daga Ajax. Ajax ta ce sun amince da kuɗin canjin wuri na Euro miliyan 95 ciki har da add-ons, wanda kuɗin na iya tashi zuwa Euro miliyan 100. Manema labarai sun bayyana cewa sun gano cewa idan har yarjejeniyar ta ci gaba, za ta zama tarihi na ɗan wasan Eredivisie wanda ya zarce Euro miliyan 100, mafi girman farashi da Frenkie de Jong ya yi daga Ajax zuwa Barcelona a shekaru 3 da suka wuce. Antony ya zura ƙwallaye 31 a wasanni 134 da ya buga wa Ajax da Sound on Fall da kuma ƙwallaye biyu a wasanni tara da ya buga wa Brazil. Ta hanyar komawa Old Trafford, ɗan wasa mai shekaru 22 zai sake haɗuwa da tsohon kocin Ajax Erik ten Hag, wanda tuni ya kawo mai tsaron baya Lisandro Martinez zuwa United daga ƙungiyar ta Holland. Nnewi United na da hurumin samun ci gaba a ƙarshen kakar wasar 2022 da shekarar 2023 ta Nigeria National League. Lions Anido sun yi watsi da wani buɗe ido don neman sabbin hazaƙa, wanda hakan ke nufin 'yan wasa na ƙasa ke da burin baje kolin basirarsu tare da fatan Nnewi United za ta ɗauki aiki a sabuwar kakar wasa mai zuwa. An nuna cewa babu irin wannan damar, Olisa Onuchukwu, daraktan ƙwallon ƙafa na kulob ɗin, ya sanar da cewa Anido Lions suna cikin wani sabon zamani tare da aikin ne kawai don samun ci gaba zuwa gasar zakarun Turai. Masu kallon mu, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi alƙawarin cewa ba zai bari a yi wata barazana a lokacin zaɓen shekarar 2023 ba. Hukumar jiragen sama ta Najeriya na bin bashin sama da biliyan 19 da kuma dala 7.6 na tikitin da aka karɓa daga hannun fasinjoji. Wani gini ya ruguje a kasuwannin GSM na jihar Kano. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Babban Bankin Najeriya zai yi ƙarfin wurin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta tura jirgi zuwa ƙasar Habasha ɗauke da ton 23 na alkama. A labaran wasanni kuwa, Manchester United ta cimma yarjejeniya kan sayan ɗan wasan Brazil Antony Matheus kan kuɗi naira Euro miliyan 100. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku wannan shirin, sai ni Abdulmajid Badamasi Anka ke cewa mu haɗu a wani lokaci.